إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa da komai, wanda cikin ikon shi da iyawarsa da ganin daman shi ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Imamu Ahmad, ba don komai ba sai don ci gaba da karatunmu na littafin, wato littafin Jawami'ul Akhbar na shehin malami Sa'adi, Allah ya ji kansa da rahama. Sati da ya gabata mun tsaya akan hadisi na 23, darasi na takwas, darasinmu na takwas, muna kuma kan hadisi na 23, wanda yau insha Allahu za mu tashi akan darasi na 24. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci, ya sa mana albarka a cikin abin da za mu karanta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta nassosin daidai da kuma fahimtansu daidai da fassararsu daidai. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da nassosin suke karantarwa. Allah ta'ala ya taimake mu, ya sa mana albarka cikin dukkan al'amuranmu. Yau muna nawa ne ga wata? Na Muhammadiya, 23 ga watan Almuharram ko? Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 29 ne ko ga watan bakwai miladiyan Isa ɗan Maryamu alaihi salam 2024. Za mu tashi kan hadisi na 24. Malam ya ce, alhadisun rabi'u wal 20. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qal: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن ما اجتنبت الكبائر. An karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, as-salawatul khamsu, salloli guda biyar, salloli lokaci biyar, wal jumu'atu ilal jumu'ati, da kuma sallar juma'a zuwa juma'a mai bi mata, wa ramadanu ila ramadana, da kuma Ramadan zuwa daga Ramadan mai zo mai bi mushi. Annabi ya ce, mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare kurakurai da ke tsakankaninsu. Me yasa muka ce kurakurai? Tunda annabi ya ce mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare abin da ke tsakankaninsu, sai ya ce majtunibatil kaba'ir, in an nisanci manyan zunubai. Kenan ƙanana ne za a kankare. Ina fata an gane. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. To shine shi malam da ya yi mana sharhin wannan hadisi Wato sai yake cewa hadal hadis, wannan hadis ya dallu, yana nuni ne ala azimi fadlillahi wa karamihi, yana nuna mana girman falalan Allah da kuma karamcin Allah subhanahu wa ta'ala, yanda suke da girma kuma suke da yawa. Bi tafdilihi hazihi al-ibadat al-thalasa al-azima, da yanda ya fifita, ya ba da girma da daraja ga waɗannan ibadodi guda uku: sallah lokaci biyar, juma'a zuwa juma'a, Ramadan zuwa Ramadan. Ma'ana sallah, juma'a, Ramadan, ita ma juma'an sallah ce. Ya ce wa anna laha inda Allahi, wato waɗannan sallolin suna da matsayi al'aliya mai girma a gurin Allah. Wa samaratuha la tu'addu wa la tuhsa. Darajo abin nan, sakamako da za a tsinta cikin sallolin nan biyar da juma'a zuwa juma'a da Ramadan ba su irguwa. Wato sai malam ya ce famin samaratiha anna Allah ja'alaha wato mukmilatan lidinil abd. Yana daga cikin falalan waɗannan ababe, suna kammalawa mutum addininsa, wa islamihi, da kuma musuluncinsa. Sannan kuma suna bunƙasawa mutum imaninsa, suna tabbatar da imani a zuciyar mutum ya samu bunƙasa. Gwargwadon imaninka da ayyukanka na ƙwarai, gwargwadon yadda imanin naka zai girma ya ƙaru. Sai Allah ya ƙaddara cikin falalarsa da kyautansa da tausayi irin na Allah, sai Allah ta'ala ya kawo mana wasu sunnoni wanda da su ne in muka tsare za su bunƙasa mana imaninmu, su ɗaukaka shi zuwa sama, kuma su kankare mana kurakurai. Allah ta'ala ka yawaita mana ayyukan alkhairi wanda suke kankare zunubai su ɗaukaka daraja. Malam ya ce fa zunubu dararuha azimun wa tanqisuha lil imani ma'lum. Shi zunubi cutarwansa yana da girma, kuma rage imanin da yake wa ɗan adam yana da yawa. Zunubi yana rage imani kuma yana cutar da ɗan adam. To waɗannan farillun guda biyar, a guda uku, sallah lokaci biyar, sallan juma'a, azumin watan Ramadan, ai dukkaninsu farillu ne. To waɗannan farillun guda uku, idan mutum ya nisanci zunubai, manya-manyan zunubai wanda aka zana masu suna kaba'ira, wanda Imamu Zahabi ya yi wani littafi mai suna Alkaba'ir, ya zano kaba'irori sama da 70 a cikin wannan littafi. To kuma akwai ƙari ma akan waɗannan kabirorin wanda su ma kabirori ne, manyan zunubai ne. Idan bawa Allah ya taimake shi ya nisance su, bayan ya tsare wannan guda ukun farilloli na sallah da juma'a da kuma azumi, to sai Allah ya gafarta mishi as-saga'iru wal khati'at, ƙanana ƙananan kurakurai da kuma ƙananan zunubai da kurakurai da zai yi, sai Allah ya gafarta mishi. Shine Allah ta'ala ke cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Lalle ayyukan alkhairi suna tafiyar, su kawar da miyagun ayyuka. Duk lokacin da kai mugun aiki, ka bi bayansa da alkhairi, ko da istighfari ne, sai ya kawar maka. Balle kuma in ka biyo bayansa da manyan farillu, in aikin kaba'iran, aikin da kai ƙanana ne, sai a kankare maka. Allah ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manya-manyan zunubai da aka hana ku, to sai mu kankare muku ƙanana, wa nudkhilukum mudkhalan kariman, kuma mu shigar da ku gidan aljanna. To amma su manyan zunubai menene maganin su? Malam ya ce ammal kaba'iru fala budda laha min tauba. Su manyan zunubai dole sai an tuba. Su ba kaman ƙananan zunubai ba ne, manyan dole sai ka tuba, ka mayar da al'amarinka zuwa gurin Allah. Malam ya ce wal hadisu, shi wannan hadisin, wato malamai sun nuna cewa shi wannan hadisin an sani, an koya a cikin wannan hadisin duk wani nasi da ya zo ya nuna cewa ana kankare wasu ayyukan alkhairi, suna kankare miyagun ayyuka, Ana nufin ƙananan miyagun ayyuka. Ina fata an gane. Kuma wannan hadisin haka ya nuna ƙarara, majtunibatil kaba'ir. Duk wani abu da kaji an ce in kayi kaza za a kankare ma zunubinka, kamar ran da uwarka ta haife ka, kamar kaza, ana magana akan in ka nisanci manyan zunubai, ƙananan ne ake kankarewa. Amma su manya maganinsu shine tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce hadisi ya nuna zunubai kashi biyu ne, akwai manya akwai ƙanana. Malamai sun yi maganganu da yawa wajen bambanta menene ƙaramin zunubi, menene babban zunubi. Amma a gurguje suka ce zunubi babba shine duk abin da aka ce wanda ya aikata kaza an tanada masa haddi, hukunci kaza a nan duniya. Misali, wanda ya sha giya za a masa bulala, wanda ya zina za a mushi bulala, wanda ya yi kaza ga hukunci kaza, sai aka ambaci hukunci ga wanda ya aikata irin wannan laifin a nan duniya. Suka ce wannan shi ake nufi da kaba'ira. Ko kuma aka ce a wanda ya aikata kaza Allah ya tanada masa tsinuwa, ko Allah ya yi fushi da shi, ko Allah ya tanada mashi azaba mai tsanani, azabun azim, azabun alim misali. Wannan duka ana nufin kaba'ira ne. Amma saga'ir, zunubin da yake ƙarami, shine wanda bai kai haka ba. An fahimta ko? Wanda bai kai haka ba. Shi yasa malamai da suka zo fassara faɗin Allah ta'ala da ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, da kuma wallazina yajtanibuna al-kaba'ira wal fawahisha illa lamam, wanda suka nisanci manyan zunubai da ƙanana sai dai lamam, suka ce lamam su ne a saga'ir. Sai aka ce a ɓangaren zina, ita zina a karan kanta kaba'ira ce, amma duk wata mukaddima da za ta kai zina, ka yi magana da mace ko ka taɓa hannunta ko ka yi kaza ko wannan, suka ce lamam ne, baya cikin kaba'irus zunub. To amma su lamam ɗin suna jan mutum zuwa ga aikata kaba'ir. Kenan kar mutum ya kusanci lamam ɗin don ya tsira da kaba'ira kin. Ina fata an gane. Malam ya ce ko a ce alkaba'ir ma kana taharimuhu taharimul maqasid. In aka ce kabira shine abin da asalin shi tun tushe aka hana shi. Saga'ir kuma abin da suke za su kai ka zuwa ga, wato an hana ka ne don karkaje zuwa ga asalin abin da zai kai ka zuwa ga haramun din. Suka ce wasa'il su ne kaman kallo zuwa ga abin da ya haramta gare ka, ko keɓanta da mace ajinabiya, wannan kaba'ir ne, abin nan saga'ir ne, ƙananan zunubai ne. Amma miye kaba'ir? Shine aikata shi zina ɗin, ko kuma yin riba da sauransu, wannan su ne kaba'ir, wallahu alam. To idan mutum ya kiyaye salloli lokaci guda biyar, kuma ya kiyaye juma'a, kowace juma'a ba ta barin shi, sannan yana ƙoƙarin yin azumin watan Ramadan baya wasa, to Allah in ya nisanci manyan zunubai, Allah zai kankare masa ƙananan zunubai da ya aikata a tsakanin wannan. Ina fata mun gane. Wannan shine abin da hadisin yake nufi a gurguje. Alhadisul khamis wal 20, hadisi na 25, an Malik ibn Huwairis, daga Malik ibn Huwairis, an Malik ibn Huwairis radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kaman yanda kuka ga ina sallah, ku yi sallah kaman yanda kuka ga ina sallah. A cikin muna akwai wanda ya ga annabi? Babu. To ya za mu yi sallah kenan? Za mu koyi sallah a gurin wanda suka ga annabi yana yi, suka karantar da almajiransu, su ma suka karantar da almajiransu har ya zo zuwa gare mu. Ashe sallah ba ta yiwuwa sai da ilimi. Mun gane wannan ko? Ya ce wato wa iza hadarati salatu, idan lokacin sallah yayi, falyu'azzil lakum ahadukum, ɗayanku ya muku kiran sallah, a samu wanda zai yi kiran sallah. Wali ya ummukum akbarukum, mafi girma daga cikinku ya baku sallah. To kaga a nan ya kamata a ce babban ya tsare girman shi, ko ba haka ba?
Domin idan ya zamanto ga girman amma bai iya ba, ba zai iya jan sallan ba. Amma idan ya iya sallah, ya iya karatu, to kar ku yi tunanin ai wane ya fi shi ƙwarewa, wane hafizi ne, a babba za a gabatar. Ina fata an gane. Kada manya su janye hannunsu a cikin ayyuka, ba da sallah, jagoranci, al'amura, su bar ma yara ƙanana. Sai a zo ana yin abin da ba daidai ba. To ya kamata a samu manya a cikin jagorancin dukkan al'amura, ko da sallah ne. Yanda babba zai nutsu ya mayar da hankalin shi wajen sallah idan akwai ilimi, ba ɗaya yake da matashi ba. Allah ya ganar da mu. To saboda haka kai da kanka idan aka ce ga limamin ku dottijo ne, makaranci, ya iya karatu, za ka riƙa jin ƙarin nutsuwa akan taka ta da. In ya juyo zai ba da umarni, kowa yana mashi kallon malam, liman, baba da sauransu. Haka za a saurare shi. To yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a ba wannan kulawa. Allah ya ganar da mu. Don haka ya ce wal ya ummukum akbarukum. Sai malam ya ce hadhal hadis istawa ala thalathi jumalin. Wannan hadisin ya kumshi jumloli guda uku masu girma. Na farko, qauluhu da annabi ya ce iza hadarati salatu falyu'azzil lakum ahadukum. Idan lokacin sallah yayi, ɗayan ku ya muku kiran sallah. Wannan ya nuna yin kiran sallah shari'a ta zo da shi, kuma umarni annabi ya ba da, wajibi ne kuma, wato tunda annabi ya ba da umarni. Wa kaunuhu ba'da dukhulil waqt, kuma ya zama bayan kiran lokaci yayi. Dan annabi ya ce idan lokacin sallah yayi, dole sai lokaci yayi za a yi kiran sallah. Ba a kiran sallah kafin shigar lokaci, sai dai in sallan asuba ce. Ita sallan asuba ana yin kiran sallan farko kafin shigar lokaci, kiran sallah na biyu in lokaci ya shiga. Saboda hadisin da annabi ya ce a inna bilalan yu'azzinu bil laili, Bilal yana kiran sallah da dare. Da haka fakulu washrabu hatta yu'azzina Ibnu Ummi Maktum. Ku ci ku sha har sai Ibnu Ummi Maktum yayi kiran sallah. Shi makaho ne, sai an ce marta shi lokaci yayi. Fa innahu la yunadi hatta yuqala lahu, har sai an ce mushi asbahat, asbahat, asuba ta yi, asuba ta yi. Dan haka wa annal azan fardu kifaya, kiran sallah fardu kifaya ne. In wasu wani yayi, ya sauka akan mu duka. Inda a ce garin nan gaba ɗaya za mu ji kiran sallan masallaci guda, ba dole ba ne kowane masallaci sai sun yi nasu, ba dole ba ne. In dai ɗaya zai wadatar da garin, ya wadatar. In ba zai wadatar ba, to kowa zai iya yi. Haka nan in aka yawaita yi a masallatayya kuma ba a yi laifi ba. An fahimta ko? In an nishi a sauran masallatayya, can ma an ni, can ma an ni, ba a yi laifi ba. Dan haka fardu kifaya ne. Dan annabi ya ce ɗayan ku ya muku kiran sallah, amma sallah din ce aka yi duka ku, idan ita ba fardu kifaya ba ce, fardu ain ce. Malam ya ce wa yambagi an yakuna almu'azzinu sayyitan, ya kamata mai kiran sallah ya zama mai murya mai ƙara. Lokacin da muka taso muna ƙanana, akwai masu kiran sallah babu lasifika. Lokacin lasifika ba su yawaita ba. Za ka ga sai a samu wani tafkeken mutum ko kuma wani mai manyan murya, sai an zaɓa. In ya zo ya kwala kiran sallah, sai ka ji duk anguwa kowa ya ji, ko da dare ne ko da rana ne, kaga ya kama kunnen shi yana kwala kiran sallah. To amma yanzu da yake akwai kayan sauti, to ana so mutum ya zamanto yana da sauti, ya iya kiran sallan kuma. Kuma tare da haka ana so fa a kiran sallan ma ya zama aminan, mutumin kirki, amintacce, wanda baya algushu, baya kuma wasa da addini. Ka san akwai masu wasa da addini. Yanzu za ka ga in kana kallon salula a TikTok da sauransu, za ga ana wasa da kiran sallah. Sai mutum ya zo, kaga wani an kawo wasu mutane sun ajiye ruwa a gabansu da abinci da sauransu. Sai wani ya zo ya ce Allah kawai, sai wani ya kama shan ruwa, sai ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sai ga ba kiran sallah ba ne za a yi, shi kuma wannan ya riga ya sha.
Ai kuna gani da yawa. To wannan wasa da addini ba daidai ba ne. To balle kuma akwai waɗanda saboda shaƙiyanci kawai wani zai tashi da gangam ya yi kiran sallah ya ce ai jiya duk na hana yan anguwancin abinci, na sa a salatu da wuri, saboda tsabar shaƙiyanci. Na ga wani limami wanda yake jan sallah, ina cikin sallan ma akai, karka ce ba ko daga nesa ne, wallahi da ni akai, kuma har yanzu yana nan da ran shi. Ka san a gargajiya ana sallah kowace kabbara da sautinta, za ka ji an ci Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kowa ya san me ake nufi da wannan. In ka ji an ci Allahu akbar, ka san me ake nufi, tashi ne aka yi, haka ne ko? To limami ne wallahi da gangan sai ya zo inda zai zauna ya ce Allahu akbar, kowa ya san zama za a yi, mutane kuma sun saba sun saki jiki da haka, sai ya ce Allahu akbar sai ya zaman shi. Wallahi sai ga din dattija a tsaye. Ko kuma ya ce Allahu akbar sai ka gan shi a tsaye, sai ga kowa a zaune. Wallahi ina cikin sallah ya sha yin haka, yana wasa, sai an kare ya ce mutane jahilai, ba kwa lissafi da sallah, ba kwa kaza kaza kaza, ya yi ta maganganu. Har yanzu da nake gaya ma yana nan da ran shi. Allah ya kyauta. To saboda haka ya zamanto mutum ba mai wasa da addini ba ne, amini ne a cikin addininsa. Sannan ya zama ladan aliman bil waqti, yana da cikakken ilimi akan lokacin sallah, ya san lokutan sallah, ladan ya san alfijiri, ya san komai. Ko da an ɗauko kalanda an buga, ya zama kana da cikakken ilimi, ka san lokaci ya shiga. Kar ya zamanto kawai janka ake da abba da menene ake cewa da akala, ya zama kana da masaniya a kai. Sannan mutaharriyan lahu, ya zama mai bada kulawa akan lokacin sallah din, domin da shi ne za a samu abin da ake buƙata. An gane ko? To amma idan ya zamanto akwai ababe da suke sanar da lokacin sallah, irin na zamani, salula, agogo da sauransu, an tanada, babu laifi a yi amfani da su, su ma suna cikin ilimi. Malam ya ce har yanzu wal hadisu ya dullu ala wujubil azani fil hadari wa safar. Hadisin nan yana nuna wajibcin kiran sallah ana gida ko ana bulaguro. Ko ana bulaguro za ku kuna tahiya lokacin sallah yayi, sai kuka ratse a wani guri za ku tsaya ku yi sallah, to ɗayan ku ya muku kiran sallah, haka hadisin ya nuna. Kada ku ce a kuma karka ji ya ɗaga muryarsa ya kwala kiran sallah. Annabi ya ce ba wani ɗanyen itace ko bushashe ko tudu ko gangare ko kwari da zai ji kiran sallan nan sai ya zo a lahira yana ce ya Allah na ji wannan yana ashhadu an la ilaha illallah.
Malam, yanzu kamar in cikin masallacin wannan ne za su wuce.
Na'am?
Kamar in cikin masallaci ne dole ne mutum ya
A wannan hukuncin ya sauka. Kamar yanzu misali an yi sallah ko kuma kun biyo kun tsaya za ku yi sallah, to babu maganan ku kiran sallah dan a gurin an riga an yi. Ina fata an gane, banda wannan. Haka nan kamar idan kuna gurin da babu aminci, kuna tafiya kuna gani lokacin sallah kuna so ku yi sallah, kuna ɗan tsoro-tsoro, watakila ma motar ku ce ta ɓaci, inda ba ta ɓaci ba sallan ma ba za ku yi ba, wucewa za ku yi don gurin ba kwanciyar hankali. Ko misali yanzu kamar anan kana tafiya magariba ta kusa a gargada misali, ka san duk mutumin Difa yanzu yana tsoron gargada, wasu ma har gamari suna tsoro. Wani zai ce shi ko tsayuwa baya so ya gamari, zai tada madubin shi ya wuce da gudu. To a irin wannan kana tsoro lokacin sallah yayi an Allah an nika tari kun tsaya saboda bacin mota ko wani abu, to idan za ku yi sallah, wato za ku kira sallah, to gurin kuma kuna tsoro, to sai ku bari. Saboda tsoro ana barin sallan ma a wuce, tunda kuna cikin tafiya, sai a ɗauki hukuncin matafiya, a ɗauki sallan a kai ta lokaci na gaba. Ana kiran sallah ko a daji ko a gida ko a bulaguro. Hakanan kuma akan yi ikama bayan kiran sallah. Ita kiran sallah sanar da lokacin sallah ne, ikama kuma sanar da fara sallah ne. Malamai suna ta kai in kawo akan shin za a sa Lasifika wajen ikama ko ba a sa? Ma'ana za a daga murya? Wasu sun ce ba a ɗagawa saboda me? Ai a kiran sallah ne aka ce ladan har ya hau kan wani abu ma ya ɗaga muryarsa, amma ikama ba a fitowa a yi, kenan babu buƙatar sai an ɗaga murya. Kiran sallan na ya nuna kowa ya zo. Amma malamai na zamaninmu wannan suna nuna babu laifi za a yi saboda dalilai da kaza da kaza da abubuwa. Galiban kuma idan malamai suka yi fatawa ba za mu cika mu ce komi a kan shi. Allah ya ganar da mu. Malam ya ce nassosi sun zo da yawa akan falalan kiran sallah da kuma me za a faɗa a lokacin kiran sallah. Idan mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai da kake ji me za ka faɗa? Za ka faɗi abin da ya faɗi. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, za ka faɗi abin da ya faɗa. Ashhadu anna Muhammad, haka har sai an zo hayya ala sala, a lokacin sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Domin a lokacin yana kiran ka ne zuwa ga rabauta, to akwai buƙatar neman taimakon Allah zuwa ga wannan abin da aka yi kira a kai, dan baka isa kai ba sai Allah ya taimake ka.
Da asuba wanda ake cewa as-salatu khairun minan nawm, shi me zaka faɗa?
Za a lokacin kai ma za ka ce as-salatu khairun minan nawm, haka ake faɗi. In ya ce hayya alal fala, a lokacin ku zo zuwa ga rabauta, za ka ce la haula wala quwwata illa billah. Bayan an gama sai ka ce, in ya ce la ilaha illallah, kai ma sai ka ce la ilaha illallah. Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ka wa annabi salati. Bayan ka gama sai ka ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'asu maqaman mahmudan allati wa'atta. Sai ka wa annabi wannan addu'a. Summa yad'u li nafsihi, sannan sai mutum ya wa kansa addu'a, domin guri ne da ake karɓan addu'a bayan kiran sallah. Ga bayan kiran sallah, gashi kayi la ilaha illallah, gashi kayi wa annabi salati, gashi ka roƙawa annabi wasila, lokacin kai kuma sai ka roki naka bukatu na duniya da na lahira, sai ka roki Allah, Allah ta'ala zai baka. Jumla ta biyu, wannan ita ce jumla ta farko, falyu'azzin ahadukum, haka ne ko? Sai jumla ta biyu ya ce wato waliya ummakum akbarukum ko waliya ummukum akbarukum, babbanku ya muku limanci. Ma'ana wannan yana nuna wajibcin jam'i, in za a yi sallan a yi jam'i, kuma ko da mutanen kaɗan ne. Sannan wanda ya fi cancanta ya zama liman a gurin shine babba, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi, annabi ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa fa a'lamuhum bis sunnah, fa in kanu fi sunnati sawa fa a'lamuhum fa aqdamuhum hijra. In aka zo sallah, wanda zai muku limanci ya zamanto wanda ya fi ku ilimin karatun Alkur'ani. Ya ce idan kuna mataki ɗaya a karatu, to wanda ya fi ku shekaru, abin da ya fi ku sanin sunna, ilmin muka. In ba a samu wannan ba, to wanda ya fi ku ya riga ku yin hijira ko ya riga ku musulunta. Idan kuma dukkanin ku tare kuke a gurin wannan, annabi ya ce to sai a samu wanda ya fi ku girma gaba ɗaya. Domin fa inna taqdimil akbar mashru'un fi kulli amrin wato tuliba fihi tartib. Gabatar da babba abin da ake so ne cikin dukkan wasu al'amurra da aka ce ayi. In lam yakul lisagiri mazidu fadlin, in dai ƙaramin bayana da wata falala ƙari akan na sauran ba. An zo ga manya-manyan mutane amma ba su karatunsu bai yi nisa ba, amma ga ɗan yaro ƙarami matashi ya hardanci Alkur'ani, ya iya tajwidi, ya iya karatu, yana da ilimin addini, ya yi kaza, ya yi kaza, wanda dukkaninsu itilakan sun yarda ya fi su sanin komai, shekaru kadai suka fi shi, to sai a sa shi gaba ya ba da sallah. Amma idan akwai dottijo, kuma dottijon nan malami ne, ya iya karatu, ya iya limanci, yana da ilimin addini, ko da shi wannan matashin ya fi shi ƙwarewa, to babban ya kamata a sa. Ina fata an gane. Girmama babba wani babban abu ne a cikin addinin Musulunci. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabbir kabbir, ka gabatar da babba. Tawaga ce suka zo, to sun naɗa wani yaro matashi wanda ya iya magana, kuma sun yarda da ilimin shi, in muka je ka wakilce mu ka yi magana a gaban annabi.
Ana zuwa da Annabi ya magana, sai ya meke, Annabi ya ce, "Kabbir, kabbir, ishiru, manya su yi magana." Sai ya koma ya zauna, sai da manya suka yi bayani, suka ba da izini, sannan aka ce to ya tashi magana. An taba ba Annabi sallallahu alaihi wasallam abin sha ya sha. Abdullahi dan Abbas yana daman shi, Abubakar yana hagu. Sai Annabi ya ce, a ka'ida na dama ya kamata a ba, sai dai a addininmu muna gabatar da babba akan ƙarami. Ka yarda a meƙawa babba a madadinka? Sai ya ce a'a, a bashi abun shi. Sai Annabi ya meka mashi, sai ya sha, ya mekawa Annabi, sannan sai Annabi ya mekawa Abubakar. To saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam gwani ne wajen tarbiyya, kai sai Annabi ya san me yake nufi. Sai ce, me yasa kai haka? Sai ce, ya manzo Allah, ga inda bakinka ya taba, maimakon in sa bakina zai yarda in mekawa wani. Kaga hikimarsa kenan, ya samu albarkan bakin Annabi. Ya ce, ai ba zan fifita kowa akan wani abu da ya shafe ka ba ya manzo Allah, ta kaina nake nema, nima albarka nake nema. Saboda Abubakar duk albarkarsa ai ba a kwatanta shi da manzon Allah. To kaga hikimar da ya sa Abdullahi dan Abbas ya haka. Don haka a yanzu kenan kai ka hakura, babu wannan falalar a gurin koma wane ne. Ba wani wanda in ya sha kake bukatan ya meka maka buƙata, babu shi, ko wane ne shi. Kawai ka ce a ba babba, babu damu. Ina fata an gane. Allah ya fahimtar da mu. Tunda da ba ɗarika muke yi ba ko, balle a ce shehi yana da kaza, yana da kaza, ba abin da gare shi. Allah ya ganar da mu. Balma in kana neman albarkan, cikin girmama manyan zaka fi samun albarka a wannan yanayi da muke ciki. Malam ya ce, wa iza tarabbata wa abunan tartabati sala bi imam wa ma'mum, fa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Idan aka zo jera sallah, ga mamu ga liman, to ana sa liman ne don ayi koyi da shi. Fa iza kabbara kabbara man wara'ahu, in liman yayi kabbara, yan baya sai su yi. Wa iza raka'a wa sajada, in yayi ruku'i yayi ruku'i, in ya daga a daga, haka ake yi har a kare sallah. To in aka sa liman haka za a yi. Wannan yana daga cikin sunnar Annabi. Idan aka zo za a yi sallah, limamun shi kadai ne, to sai ya tsaya a gefen dama na liman. Idan sun kai biyu sai su dan ja baya. Idan mace za ta bi maza sallah, in namiji biyu suka tsaya gabas, ita sai ta tsaya a bayansu. Mace da namiji ba za su koma baya su yi sahu ba, ko da uwarsa ce, ko da matar shi ce, ko da yarsa ce, shi sai ya zo ya tsaya a jikin liman, ita sai ta tsaya a bayansu. Idan ma matan da yawa ne, sai su ja sahunsu a baya, sai shi namiji ya zo kusa da liman ya tsaya. Ko kuma in maza da yawa ne su yi sahu, sai a koma can baya a yi sahun mata. A nan kuma sunna ta koya mana wani abu. Idan aka zo ana sallah, ga maza da yawa an yi sahu, sahu uku, huɗu, biyar na maza, sannan ga sahu da yawa na mata. To safin da ya fi falala shine sahun gaba a na maza. A na mata kuma sahun da ya fi falala shine na bayansu na ƙarshe. Yawwa, me yasa in ji baba? Abin da yasa su sahun gaba sun fi nisa da mata. Nisansu da matan nan shi yasa sun tsira daga jin karan warwaro, karan wani kamshi, wani abu da zai ja hankalinsu, duka babu shi. Shi yasa sai ya zamanto sun fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Su kuma mata da suke can baya, su ma su suka fi nisa da maza. Ina fata an gane. To haka aka ce a sahun mata na baya shi yafi, a na maza kuma na gaba shi yafi. Allah ya ganar da mu. To wannan kenan a ɓangaren abin da ya shafi wannan. Sai jumla ta uku ya ce wahiyal ula fi hazihi hadis, kuma shine na farko a hadisi. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda da shi aka fara, amma a sharhi sai aka kawo shi ƙarshe. Me yasa? Dan waɗancan ababen da muka gabata faɗi suna gabatan sallah, ai kiran sallah da iqama da sahu duk suna gabatan sallah. To yanzu sai aka ce ku yi sallan yanda kuka ga Annabi yana yi. To wannan karantarwa ce irin ta Annabi. Ana koyan sallah ne na Annabi cikin maganarsa da aikinsa da ishararsa, Kamar yadda ya faɗa a gurin aikin hajji, ya ce khuzu anni manasikakum, ku koyi aikin ku na ibada a gurina kamar yadda kuka ga ina yi. To saboda haka yanda za ka yi sallah irin na annabi shine sai ka je a koya maka yaya annabi yake sallah. Annabi ya ce idan za ka yi sallah ka yi alwala. Ya gaya ma wani ya ce idan ka yi niyan sallah ka kyautata alwala, sannan ka fuskanci alƙibla, ka yi niyan sallah a zuciyarka, sannan ka ce Allahu akbar, sannan ka buɗe sallanka da addu'an istiftahi. Ko addu'an istiftahi suna nan da yawa. Sannan ka yi nemi tsari daga shedan, sannan ka yi bismillah, ka kama ka karanta Fatiha, wato a suratul Fatiha a asirce za ka yi bismillanka, ka karanta Fatiha a bayyane, ka biyo da bayanta da sura kamar dai yadda muka san sallah dan lokacin mu ya tafi. Akwai inda za ka faɗi kaza, akwai inda za ka faɗi kaza, babu buƙatar a ce sai mun jero gaba ɗaya. In kai ruku'i ka ce kaza, in ka ɗaga ka ce kaza, ɗazu ma ka yi sallah kuma duka ka faɗa, haka ne ko? In ka san shiru kai baka san me kake faɗi ba, gaggauta ka je makaranta a koya maka. Allah ta'ala ya ganar da mu. To wannan su ne jumloli guda uku da annabi ya faɗa. Sai mu wuce kai tsaye hadisi na 26. Alhadisu sadisu wal 20, hadisi na 26. An Jabir bin Abdullahi, daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yarda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce utitu khamsan, an bani ababe guda biyar wanda lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, gabani na ba a ba wani annabi waɗannan ababen ba. Su menene? Na farko annabi ya ce nusirtu bir ru'bi masirata shaharin, an taimake, an bani, Allah ya bani, ya azurta ni da, ya bani nasara ta hanyar jefa tsoro a zuciyar makiyana, shine ar-ru'ub, a jefa tsoro a zuciyar makiya, masirata shaharin, kafin in zo gurinsu da wata ɗaya. In annabi zai je yaƙi, to kafin ya isa garin da zai je da wata ɗaya, 'yan gurin za su tsorata, saboda yana tafiya ne da taimakon Allah, yana samun gudunmuwa daga Allah. Ya ce sannan abu na biyu, wa ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahuran, kuma an sanya mun masallaci, abin nan ƙasa dukkaninta ta zamanto mun masallaci. A ko'ina al'umma ta lokacin sallah ya same ta za ta yi sallah. Kuma za in babu ruwa ma ƙasan kuma an maida mana ita ruwan alwala, za mu yi taimama. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu sala, duk wanda cikin al'umma ta sallah ta riske shi a wani guri to yayi sallarsa, kar ya damu yayi sallar shi. Wa uhillat liyal ganaim, kuma an halatta mun ganima. In aka je aka yi yaƙi, aka ci makiya da yaƙi, to abin da aka samu na dukiyoyinsu da makamansu da gidajensu da 'ya'yansu da matansu ganima ne. Walam tahilla li ahadin qabli, bata halatta ba ga wani gabanina, sauran annabawa ba a halatta musu ganima ba da jama'arsu. Annabi ya ce abu na gaba, wutitu shafa'a, an bani ceto. Allah ya azurta ni da ceto ranar kiyama. Wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi, na ƙarshe ana tura kowane annabi zuwa ga mutanen shi kadai, amma wa bu'istu linnasi amma, an tura ni zuwa ga mutane baki ɗaya. Waɗannan guda biyar duka an bani su, ba a ba kowa ba an banda ni, in ji annabi. To a gurguje mu ɗan ƙara bayanin su kaɗan. Annabi ya ce an bani nasara kafin in je guri da wata guda. Allah zai taimaki annabi ya sa tsoro a zuciyar makiyansa, kamar da Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, za mu sanya tsoro a zuciyar kafirai, bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Sai a sa musu tsoron muminai, su kuma muminai sai a ba su sabat da sakina, nutsuwa da kwanciyar hankali. Ko sun ga yawan kafiran ba sa tsorata. In ma ka zo za ka tsorata su sai su kara imani. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wannan abun baya ba su tsoro sai su kara imani. Abu na biyu, annabi ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Wannan yana nuna cewa a ko ina za mu yi sallah, za mu yi taimama.
Amma ba ana nufin kar mu je masallaci ba, kamar yadda wasu suka ɗauka, kawai inda suke in suna da yawa sai su yi jam'i. Bakin shaguna ko ina ka bi jam'i ne, majalisu ko ina jam'i ne. Mutane sun daina zuwa masallaci. Yanzu idan ana sallah a nan, in ka fita ka tsaya akan dakalin nan ka waiwaya, sai ka ga gurare sama da biyar ana sallah. Wai ba za su iya takawa su je masallaci ba. To yan uwa, mu yi hattara kada mu je mu yi aikin banza ya zamanto mun ni sallan kuma Allah bai karɓa ba. Mu ringa zuwa masallaci, shine abin da yake daidai. Sannan an ba mu dama idan babu ruwa mu yi taimama, ko kuma amfani da ruwan ya gagare mu saboda ciwo, saboda wata larura, sai mu yi taimama. Abu na uku, Annabi ya ce an halatta mun ganima, bata halatta ga wani annabi kahin ni ba. Wannan yana daga cikin baiwa da Allah ya wa wannan al'umma, ya yawaita musu arziki, ya buɗa musu ƙofofin samu. Shi yasa Annabi ya ce wa ju'ila rizqi tahta rumhi, an sanya arziki na ƙarƙashin takobina ko mashina. Sauran al'umma ba a ba su wannan ba. Kuma an ba Annabi ceto, ana nufin babban ceto, wanda in aka je gurin annabawa kowa zai ce nafsi nafsi. Za a je gun Adamu ya ce ina wane ni, ku je gurin Nuhu a je ya ce wane ni, ku je gun Musa wane ni, ku je gun Isa wane ni, sai an zo gun Annabi ya ce ana laha, ana laha, ni ne zanni, ni ne zanni. Wannan babban ceton shi ma Annabi aka ba. Abu na biyar, Annabi ya ce wa kana nabiyyu, wai ai annabi, duk kowane annabi yub'asu ila qaumihi khassa, ana tura shi zuwa ga mutanensa ne kawai. Amma ni wa bu'istu ila nasi amma, an turo ni zuwa ga dukkan mutane. Saboda haka ba wani wanda zai ce ai annabi ba nasu ba ne, su Jesus ne nasu. A'a, Annabi Muhammadu kadai aka ce a biya wannan lokaci. Annabtan kowane annabi ta tsaya sai Annabi Muhammadu shi kadai. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na gaba shine hadisi na 27. An Abi Hurairah radiyallahu anhu kala, daga Abi Hurairah Allah kara masa yarda ya ce, ausani khalili bi salasin, badadi na manzon Allah ya mun wasiya da ababe guda uku. Na farko ya ce siyamu salasati ayyamin min kulli shaharin, ya ce in ringa yin azumi uku a kowane wata. Wa raka'ata duha, in ringa yin raka'a biyu, wa raka'atai ad-duha, raka'a biyu da hantsi kar in bar su. Alal aqalla kenan raka'a biyu da hantsi kar in bar su. Wa an utira qabla an anam, kuma in ni wutiri kafin in kwanta bacci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Shi ma wannan hadisin Annabi yayi wasiya ga ɗaya daga cikin sahabban shi, amma yana nufin ga dukkan al'umma, bai keɓanci Abu Huraira kaɗai ba, duk da shi aka gaya wa. To wanda ba Abu Huraira ba min babi aula ma ya kiyaye, da ni da kai mu ya kamata mu kiyaye. Azumin uku a kowane wata ya zo a cikin sunna, Annabi ya ce yana daidai da azumin shekara. A kowane wata kai azumi uku ya adilu siyamu sana, domin a cikin shekara akwai kwana 360, kai kuma a kowane wata ka yi azumi uku, to sai ya zamanto kaman ka azumci shekarar ne baki ɗaya. Don mi? Saboda alhassanatu bi ashri amsaliha, kowace kyakkyawa ɗaya akalla ana limka ta sau 10. Wasiyamu salasi min kulli shahri adilu siyami shahri kulli. Kenan idan kai azumi ɗaya a wata, azumi uku a wata, kaman ka azumci watan gaba ɗaya, tunda watan in ta yi yawa kwana 30 ce. In muka ɗauki ka'idan al'asharatu alhasanatu bi ashri amsaliha, kenan idan ka yi ɗaya aka limka maka so 10, ka ƙara aka limka so 10, ka ƙara, kenan ka samu watan gaba ɗaya. To shi kenan sai kai kowane wata azumi uku, kenan kaman ka azumci wata 11, ba haka ba ne? Sai Ramadan ya zo shi kuma sai ka azumce shi duka, kenan kaman ka shekara kana azumi. Ku duba yadda shari'a take kawo mana sauƙi cikin al'amurra, kuma haka fa Allah zai rubuta ma ka shekara kana yi, dan shine mai badawa, ko ba haka ba ne? Ga yan Airtel ma suka ga dama sai su baka bonus, balle Allah ta'ala.
Wanda yake da abun badawa da baya karewa. To saboda haka mu yi ƙoƙari mu shiga cikin waɗannan falalolin don mu samu azumi uku a kowane wata. Balle in kai sa aka ƙara da na Alhamis da Litinin, ko kai azumin Annabi Dawud. To abu na biyu a cikin wannan kuma shine wato sallah, sallan hantsi. Hadisai da yawa sun zo akan falalan sallah da hantsi, salatu duha, wanda Annabi ya kira ta salatul awwabin. Mun sani Annabi ya ba da labari cikin hadisi sahihi, ya ce kowane ɗan adam zai wayi gari ana bin shi bashin sadaka 360. Ana bin ka bashin sadaka 360 kullum. Da Allah, waye zai yi sadaka 360 daban-daban? Sahabbai suka ga abin, ya manzon Allah, wa zai iya yin wannan sadakan 360 kullum? Ai abin da yawa. Sai Annabi ya ce fa kullu tasbihatin sadaka, ka ce subhanallah ka yi sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaka, ka ce alhamdulillah ka yi sadaka. Wa kullu takbiratin sadaka, ka ce Allahu akbar ka yi sadaka. Wa amrun bil ma'rufi sadaka, ka yi umarni da kyakkyawa sadaka ne. Wa nahayun anil munkari sadaka, ka hana mummuna sadaka ne. Annabi ya ce wa yujzi'u min zalika raka'atani yarka'uhuma min ad-duha, raka'a biyu na hantsi da zaka yi ya wadatar da dukkaninsu. Kawai da hantsi rana ta dan bullo, ka gama kari, ka yi wanka, zaka fita daga gida, ka samu guri ka yi nafila raka'a biyu, ka yi sadaka 360 din. To balle kai raka'a huɗu ko kai shida ko kai takwas, ana cewa ba a wuce takwas, wallahu alam. Malamai suka ce aƙalla mafi ƙarancin adadin raka'an duha shine raka'a biyu, mafi yawa kuma takwas. Lokacinta kuma lokacin da rana ta ɗan ɗaga kaɗan kamar tsawon mashi. Sai Annabi ya ce mushi kuma kar ka kwanta sai ka yi wuturi. To wuturi kuma mun sani sunna ce mu'akkada da Annabi baya barinta a bulaguro ko a gida. Ko yana bulaguro Annabi sai ya yi wuturi. In ya ga dama ya raka'a uku, ko ya raka'a biyar, ko ya raka'a bakwai, ko ya raka'a tara, ko ya raka'a 11. Wannan su ake cewa wuturi. Wasu malamai suna rabe ƙiyamun laili da wuturi. An fahimta ko? Suka ce sallan dare za ka iya yi ba iyaka. Cikin dare ka tashi ka yi iya abin da za ka iya yi ba iyaka, amma raka'a 11 nan su sunan su wuturi. Ko ka yi ɗaya tak ka yi sallama, ko ka yi uku ka yi sallama, ko ka yi huɗu sai ka kawo na biyar ka yi sallama, ko ka yi bakwai, ko duka wannan sunan su wuturi. Wasu kuma sun ce a'a, hadisin Aisha da zahirinsa Annabi baya karawa a Ramadana ko wajen Ramadan akan raka'a 11 cikin dare. Ta ce kar ka tambaye ni tsawaitawa ruku'insa da sujada da yadda yake kyautata sallah da yadda yake tsawaita karatu. Ta ce ba sai ka yi magana ba, yana tsawaitawa sosai. To yan uwa, waɗannan ababe ba abun bari ba ne, Allah ya taimake mu. Amma wallahi sai shaidan ya hana ka kai wata ba kai wuturi ba, kai wata ba kai salatu duha ba, kai wata ba ka zauna kai tasbihi ba. Ka zauna kawai kai subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Annabi ya ce duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, an kankare mar zunubansa ko sun kai kumfan teku yawa in ya faɗa sau 100. Haka nan Annabi ya ce ka zauna astaghfirullah, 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 kai istighfari, Allah zai yaye maka dukkan wata damuwa. Ko menene ya dame ka, ko menene, kar ka raba, Allah zai maka maganin shi. Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yace malakum la tarjuna lillahi wa qara. To saboda haka mu yawaita waɗannan ayyuka na ibada, yana cikin abin da Annabi yake wa Abu Huraira wasiya. In Abu Huraira ana so ya kiyaye, ni da kai ai mu ya kamata mu kiyaye fiye da Abu Huraira. Lokacin wuturi kuma yana farawa bayan sallan isha'i. Da an yi sallama daga sallan isha'i, kawai sai ka meke kai raka'a biyu, ka tashi ka kawo wuturi, kai raka'a biyu kai sallama, ka kana uku kai sallama, ka yi shafa'i da wuturi, kuma ka yi ƙiyamun layl.
Ina fata an gane. Sai dai ka ɗan ƙara ƙoƙari kaɗan, haka aka fi so. Amma in haka kawai ka taƙaita, wallahi ka yi shafa'i da wuturi. Yana farawa ne bayan sallar isha'i, ka yi ƙiyamun layl. Wal afdalu, amma lokacin da ya fi falala shine ka kai shi ƙarshen dare. Can ƙarshen dare kamata ka kai shi. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon tashi. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da muke yi. Akwai wani ɗan littafi wanda yake ina ganin cikin malaman nan mu'asirun wani ya rubuta, 20 wasa'il almu'ina ala qiyamil layl, da ababe guda 20 wanda za su taimakawa mutum sallan dare. Tunda na ambace shi, bari zan samu wani wata juma'a in je in nemi muku bayani kafin zuwan liman a Usman Ibn Affan, insha Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. Muna fata Allah ta'ala ya sa mana albarka. Mun samu minti 50 galiban, kuma idan muka samu minti 50.